Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ci gaba da rarraba kayan agaji ga mazauna Maiduguri da ambaliya ta yi wa illa. Tallafin ya haɗa da buhun shinkafa da taliya da kuma naira 10,000. Zulum ya tabbatar da karɓar tallafi daga ma'aikatar noma da hukumar agajin gaggawa da kuma kamfanin NNPC. Cikin waɗanda suka halarci raba kayan abincin sun haɗa da Sanata Muhammad Tahir Monguno da Sanata Kaka Shehu Lawan da shugaban hukumar NEMA Zubairu Umar da dai sauransu. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya baiwa waɗanda ambaliyar ruwa a Maiduguri ta shafa tallafin naira miliyan 250. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya faɗi hakan ne a yau Litinin lokacin da ya kai ziyara ga gwamnan Borno wato Babagana Umara Zulum kan ibtila'in ambaliyar a jihar. Bala Muhammad ya ce jiharsa ta Bauchi da Borno aminan juna ne, kuma tun farkon afkuwar lamarin suka aika da masu ba da agaji ta SEMA domin aikin ceto tare da ba da tallafin abinci ga mutum 10,000 a kowace rana. Baya ga gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, masu ruwa da tsaki da dama a Najeriya kamar attajirin ɗan kasuwar nan Aliko Dangote da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar sun ba wa al'ummar Maiduguri da ke arewa maso gabashin Najeriya tallafin maƙudan kuɗi sakamakon ambaliyar. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya tunkari kawar da yunwa da talauci gadan-gadan a jihar. A wani jawabi da ya yi, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman a jihar ta Katsina, Honorable Isa Muhammad Musa, ya ce gwamnan ya yi shiri na musamman domin ganin jama'ar Katsina sun fita cikin talauci da yunwa. Ga abin da kwamishinan ke cewa. Rahotanni na nuna akwai yiwuwar farashin man fetur ya haura naira 1,000, inji NNPCL. Kamfanin tace albarkatun mai na Najeriya NNPCL ya ce akwai yiwuwar farashin litar man fetur ya haura naira 1,000 a wasu daga cikin gidajen mansa da ke faɗin ƙasar. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a safiyar Litinin ɗin nan, inda ya ce ya yi ƙiyasin hakan ne bisa la'akari da yadda ya sayo mai daga matatar man Dangote a cikin wannan wata na Satumba. A cewar sanarwar, farashin litar mai a gidajen mai na NNPCL a jihar Lagos zai kai naira 950, a Sokoto kuwa da Abuja zai kai naira 992, a Oyo zai kai naira 960, a jihohin Kano da kuma Kaduna zai kai naira 999, a Rivers zai kai naira 980, sannan a jihar Borno ya kai naira 1,019 a duk kowace lita. Kamfanin ya ce bisa tanadin dokar da ta samar da kamfanin, ba gwamnati ce za ta ƙayyade farashin kuɗin mai ba, ɓangarorin da abin ya shafa ne ke da haƙƙin haka.